Da ɗumi-ɗuminsa, 'yan bindiga za su fuskanci wani mummunan hukunci yayin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da wani hukunci da zai faru da 'yan bindigan. Amma kafin kawo muku cikakken yadda abin yake, jama'a don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwanku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da haƙiƙanin abin da yake faruwa. Da ɗumi-ɗuminsa, bayan bidiyon da Bello Turji ya saki, Bola Ahmed Tinubu ya tura gargaɗi ga 'yan bindiga, ya ba su zaɓi guda biyu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tura gargaɗi mai zafi ga 'yan ta'adda yayin da rashin tsaro ya yi ƙamari a yankin arewacin Najeriya. Bola Ahmed Tinubu ya shawarci 'yan ta'addan da su ajiye makamansu ko su fuskanci fushin rundunar sojojin ta Najeriya. Wannan na zuwa ne yayin da ɗan ta'adda Bello Turji ya fitar da wani faifan bidiyo a ranar 30 ga watan Oktoban shekarar 2024. Tinubu ya gargaɗi 'yan ta'addan ne da su miƙa makamansu da watsar da ayyukan ta'addanci ko kuma su fuskanci tsatsauran hukunci. Shugaban ya bayyana hakan ne a wani babban taro da aka gudanar a birnin tarayya yau Alhamis 3 ga watan Oktoban shekarar 2024 a garin Abuja, kamar yadda jaridar Vanguard ta rawaito. Tinubu ya samu wakilcin mai bashi shawara na musamman a ɓangaren tsaro, Malam Nuhu Ribadu. Shugaban ya sha alwashin kawo ƙarshen 'yan ta'addan duba da yadda sojoji suka shirya daƙile su. A ɓangarensa, babban sifeta na 'yan sanda Kayode ya bayyana himmatuwarsa wurin yaƙi da 'yan ta'addan. Kayode ya ce rundunar ba ta taɓa gajiyawa wurin tabbatar da daƙile matsalolin rashin tsaro da ya yi ƙamari a yankin arewacin Najeriya. Kamar yadda ya bayyana, rundunar 'yan sanda na da tsari yadda ba za mu gajiya ba wurin tabbatar da kawo ƙarshen rashin tsaro da ya dami al'umma. A gefe guda, kun ji cewa kasurgumin ɗan ta'adda Bello Turji ya fitar da sabon bidiyo a jiya Litinin 30 a ranar Litinin 30 ga watan Satumban shekarar 2024 a jihar Zamfara. Ɗan ta'addan ya yi magana ne akan kisan Halilu Sububu da sojoji suka yi, inda ya bayyana shi a matsayin mai gidansa. Bello Turji ya yi ta'aziyar kisan Halilu Sububu ne, inda ya ce hakan kwata-kwata ba zai kashe musu ƙwarin gwiwa ba akan ta'addancin da suke yi, sannan za su ci gaba da al'amuran da suke yi. Duka-duka a nan labaran namu ya zo ƙarshe. Jama'a, don Allah ku yi mana comment, ku faɗi ra'ayinku dangane da al'amuran da ke faruwa. Muna godiya.